Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta na bin tsira na bin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu kawo muku wani ɓangare na jawaban Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, wanda ya magana akan wato gwamna mai ci a yanzu Dr. Rabi'u a wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda Kwankwaso ɗin ya zargi gwamnatin Ganduje da siyar da filaye, makabartu da sauransu. A cewarsa, gwamnatin Abba Kabir Yusuf za ta yi gyare-gyare kuma su za su ba da shawarwari domin ganin an kawar da wasu abubuwa da aka yi a gwamnatin jihar Kano mai ci a yanzu waɗanda ba su dace ba. Ya yi maganganu masu muhimmanci da ya kamata a saurare su game da siyasar Kano. Sai dai gabanin haka ga yanda ta kaya, wato yanda Abba Kabir Yusuf ya karɓi sakamakon zaɓe a ofishin INEC da ke jihar Kano a yau, wanda wannan shine abin da ya ɗauki hankali a safiyar yau. Domin tun da safiyar yau Alhamis ɗin nan mutane suka tashi da shirin su ga shin zai yiwu a ba da wannan sakamako ko a wani abu yana iya biyowa baya, sakamakon akwai waɗanda suka nemi da a dakatar da ba da sakamakon ko a ɗaga, kasancewar suna da ƙorafe-ƙorafe, sun gabatar da zanga-zanga, sun ɗaga al'amarin zuwa ga kotu. To amma dai hakan bai hana hukumar INEC ta ba wa gwamnoni waɗanda su ne zaɓaɓɓun gwamnoni a hukumance sakamakon zaɓen su ba, wanda Abba Kabir Yusuf yana ɗaya daga cikin su a nan, wato wanda shine ya lashe zaɓe a jihar Kano. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku yanda aka bashi sakamakonsa tare da wasu daga cikin mambobi na jam'iyyarsa waɗanda suka lashe zaɓen 'yan majalisu.
Da aka yi a ranar
Abdullahi Zuru To present certificate of return to governor-elect and deputy governor.
ga watan. Certificate ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda yanzu haka
Ladies and gentlemen, can we have place here? The governor-elect is coming this way. Can you give way, please?
Certificate ɗinsa na zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a
Okay, we are starting with the deputy governor, yes, please.
Za a fara da kiran mataimakin gwamna, wato Comrade Aminu
The deputy governor elect
inda yanzu haka ya taso domin karɓar nasa shaida.
Is now coming on the stage to collect his certificate from Professor Abdullahi Yazu, National Commissioner supervising Kano, Katsina, Jigawa. But the Jigawa people say they want to be called before Katsina.
Comrade Aminu Abdulsalam kenan, ga shi ya karɓi shaidarsa na zama zaɓaɓɓen mataimakin gwamna.
They say they should say Jigawa
Yanzu haka ya karɓi shaidarsa ta zama zaɓaɓɓen mataimakin gwamnan jihar Kano a inuwar jam'iyyar NNPP, kuma daga shi za a kirawo Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shi ne ya kasance zaɓaɓɓen gwamna a ta wannan jam'iyya ta
This way, sir. This way, this way, sir. Change it. Thank you, sir. Ladies and gentlemen, now finally, finally, finally. Governor-elect.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Engineer Kabir Yusuf.
Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano kenan, Injiniya Abba
Engineer Abba Kabir Yusuf. Thank you, sir.
Shaidarsa na zama cikakken zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a inuwar jam'iyyar NNPP. Wato jam'iyya mai kayan daɗi kenan. Gwamna mai adalci, gwamna mai adalci. Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, inda zai je yana gaisa
Sir, I would like you to stay here.
da shugaban hukumar tsaro ta DSS, Da shugaban hukumar zaɓe na North West, Professor Abdullahi Zuru, da kuma shugaban hukumar zaɓe ta jihar Kano, wato Ambassador Abdu Abdullahi, inda yanzu haka da yana sa hannu ga takarda.
He's going to pay a remarks on behalf of all
Yanzu haka Injiniya Abba Kabir Yusuf zai jawabin godiya.
Can we have a silence, please? Can we have a silence?
To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Abba Kabir Yusuf ya zama shine alkhairi ga ya fi alkhairi ga al'ummar jihar Kano. Kuma dama muna kyautata zato gare shi, mutum ne wanda yake ya samu yabo na wato so da ƙauna ta mutane, mutum ne mai son jama'a, kuma ana wato yana cikin mutanen da aka masa shaida da tawari'u, yana da ƙanƙan da kai. To kaga ana sa ran ya zama alkhairi ga al'umma. A baya ga haka muna ganin cewa wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf za ta yi duk yanda za ta yi ta kafa kanta, saboda ba hadafin su kaɗai mulkin Kano ba, suna da hadafin mulkin ƙasa gaba ɗaya. Gaba ɗaya hankalin al'umma ya raja akan siyasar jihar Kano, menene zai biyo baya? Kuma ƙarshe ga abin da ya kaya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ya tsayar Abba Kabir Yusuf ya lashe zaɓe. A matsayinsa na ɗan takarar shugaban ƙasa, ina nufin shi Kwankwaso, to fa duniya za ta sa ido ta gaya Abba Kabir Yusuf zai mulki, ya salon mulkin Kwankwasiyya zai kasance a wannan lokacin a cikin jihar Kano. Samfurin yadda suka yi mulki a Kano ana ganin haka ne samfurin abin da zai zama ainihin wato ko a ainihin wato mataki na tarayya idan Allah ya sa wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ainihin lashe zaɓen shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa, ko wanda Allah da ya kaddara zai yi lokacin da Allah ya kaddara zai yi, kasancewar shine mentorship na shi Abba Kabir din duk cikin abubuwan da zai yi, ko dama bai zama wani abu ba, ya zama mai ba da shawara da ainihin haska masa abin da ya dace, kasancewar shine uba kuma jagora a cikin tafiyar ta Kwankwasiyya. To kaga kenan zai wahala gaske a ce gwamnatin Kwankwasiyya a Kano ta gajiya. Wannan abun mamaki ne wanda ake neman masa tsari da ya faru, domin duk yadda gwamnatin ta kasance to haka ake sa rai gwamnatin su za ta zama. In sun tsaya sun yi mai kyau a Kano, to fa wannan zai ja hankalin 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, da su mayar da hankali wajen zaɓarsa domin ainihin wato ko ya zama shugaban su a matakin wato shugaban ƙasa. To bayan nan bari mu gabatar muku da abin da shine jigo na wannan shiri, shine kalaman shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan shekara ta 2023 kuma tsohon gwamnan jihar Kano. Maganganun da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya a cikin wannan shirin yana da kyau wanda yake so ya ƙara fahimtar inda aka dosa game da matsayar wato sabuwar gwamnati mai jiran gado ta Abba Kabir Yusuf game da salon mulkin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to ya saurari waɗannan kalamai na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Da jihar Kano za ta zama jiha ta misali kamar yadda muka yi a baya. Ayyuka in Allah za mu haɗa kai gabaki ɗayan mu, manyan mu da ƙananan mu, taimakawa gwamnati domin gwamnati ta nasara.
Wannan ya zo daidai da a lokacin da wasu suke zargin kamar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya dawo gwamnan Kano a karo na uku, suna zargin cewa ba za ku bar shi zababben gwamna ya yi aiki shi kadai ba.
Duka wannan mutane ne wanda suke makiya, suke faɗan maganganu a marasa kyau, kuma shawarar man an bayar ba sai an ɗauka ba. Amma abin da na sani dai, in Allah ya yarda su ba za su yi kamar irin wannan mutane da suka tafi suka mai da mu makiya, wanda suka yi ta yaƙi kuma har suka zo yaƙi ya cinye su a halin yanzu suka shiga da na sani ba.
Kuna da ƙwarin gwiwa akan shi zababben gwamna cewa ba za a yi kamar yadda aka yi da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado ba?
Kai, ina shakka, ai ba zai yi ba. Kuma in Allah ya yarda duk waɗanda suka yi wani abu wanda yake ba daidai ba, jihar Kano jama'an mu za su fito su hukunta su kamar yadda suka hukunta Ganduje a halin yanzu.
Waɗannan shirye-shirye da ƙoƙari da kuke, anya kuwa wasu za su ce anya kuwa bai kamata ku ɗan duba ba dan gwamnatin za a iya cewa babu tabbas tun da ɓangaren Gandujiya sun tafi kotu suna cewa kamar ya kamata zaɓen na gwamna ya kasance inconclusive.
Ka taɓa ganin wata gwamnatin arziki a jiha tana gwamnati tana zanga-zanga?
Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Murtala Sule Garo, dukkansu ana ganin sun yi aiki a ƙarƙashin ka, a iya cewa 'yan gida ne. Akwai wani tsari da kuke da shi na ɗinke barka a siyasar jihar Kano tunda watakila za su iya yin komaya su dawo gidansu?
Ba wanda zai sa kunama a wandonsa a halin yanzu. Saboda haka ba wani wanda zai masa abin da muka yi masa, kuma ba dalili ba komai. Ya ɗauki gaba, ya ɗauki rigima, yana zaton ya gama da ni.
Ya gama da Kwankwasiya.
Your Excellency, barka da warhaka, sannu mu kuma da sake haɗuwa.
To jama'a, salamu alaikum, barkanmu da shan ruwa 'yan Najeriya duka gabaki ɗaya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. An yi zaɓe a jihar Kano, Allah cikin ikonsa ya sa jam'iyyar ka kuma kiran da kai wa mutanen jihar Kano na su zaɓi da ɗan takararku Injiniya Abba Kabir Yusuf, jama'a sun ansa kira kuma sun zaɓe shi. Ya kaji da wannan nasara?
To na farko ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, kuma ba abin da za mu ce da 'yan Najeriya musamman jama'a jihar Kano sai godiya ta musamman. Jama'a gaskiya sun amsa kira kuma jama'a sun yi abin da ya dace. Mafiya yawa da suka yi zaɓe sun kwatanta abin da suka gani a da lokacin muna gwamnati da kuma abin da suka gani a cikin shekara 8 ɗin nan. Wannan ya sa al'umma duka sun miƙe tsaye, sun yi ƙoƙari duk da mutane an fito da atamfu, an fito da taliya, an fito da magi, an fito da abubuwa iri-iri na kwaɗaitar da mutane musamman da an riga an tsiyata su. Wannan sai mu gode wa Allah, kuma in Allah ya yarda jihar Kano za ta zama jiha ta misali kamar yadda muka yi a baya. Ayyuka in Allah za mu haɗa kai ga baki ɗayan mu, manyan mu da ƙananan mu, taimaka wa gwamnati domin gwamnati ta nasara.
Ka maganar ka ce za ku haɗa hannu haka, to kuma wannan ya zo daidai da a lokacin da wasu suke zargin kamar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya dawo gwamnan Kano a karo na uku, suna zargin cewa ba za ku bar shi zababben gwamna ya yi aiki shi kaɗai ba.
Wannan duk maganar makiya ne, makiya ne suke yi, suke faɗa. Ai kowa duka kowa duk mutumin Kano har da ni a ciki, kowa sai ya ba da gudunmawa. Zami da dukkanin jama'ar jihar Kano, wanda ma ba na Kano ba, na alheri na kirki wanda suke su taimaki jihar Kano, duk za mu zo mu haɗa kai. Mu wasan da muka yi mu gwamnati ai da kowa aka yi, har da su wanda suka karɓa ɗin yanzu da sauran jama'a jihar Kano, kowa an ba shi dama. Wasu sun ba da gudunmawa, wasu an ba su gudunmawa, haka aka yi ta yi har aka samu gagarumin nasara. Saboda haka duk wanda yake cewa za a yi da wane ko ba za a yi da wane ba, ko an yi da wane laifi ne, duka wannan mutane ne wanda suke makiya suke faɗan maganganu marasa kyau. Shi wannan da ya tafi ai bai yi da mu ba ɗin, kuma alhamdulillah ga abin da ya same shi. Abin da muka sani shine mun san abin da ya kamata mu ba da shawara a kansa, mun san kuma abin da ya kamata a ƙyale shugabanni su yi abin da ya dace, kuma shawarar man an bayar ba sai an ɗauka ba. Amma abin da na sani dai in Allah ya yarda su ba za su yi kamar irin wannan mutane da suka tafi suka mai da mu makiya wanda suka yi ta yaƙi kuma har suka zo yaƙi ya cinye su a halin yanzu suka shiga da na sani ba.
Kuna da ƙwarin gwiwa akan shi zababben gwamna cewa ba za a yi kamar yadda aka yi da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado ba?
Kai, ina shakka, ai ba zai yi ba. In ba ni mai hankali da zai zo ya bi layin Ganduje domin ya sa kansa a cikin halaka kuma har abada ba zai fita ba. Bai yi ramin gajere wanda zai iya fitowa ba, ya yi ramin mugunta mai zurfi kuma Allah ya saka shi a ciki. Sun sayar mana makarantu da asibitoci, sun sayar mana da badala da makabartu, duk wani abu da makiyayin shanu da hanyoyin shanu da na dabbobi da duk wani abin da ka sani da muke alfahari da shi sun riga sun nakasa shi. Guraren da mutane ma suke fitowa gadin gadin da sauransu duk ya malkwashe, wasu ya shigar da su cikin gidansa, wani ya je ya sayar da su, duka abin da ike nan. Saboda haka
To dama na'am. Yawa in ce dama ana cewa kamar bayan cin zaɓe an ruwaito ka kana cewa duk wanda ya san ya sai filin gwamnati to ya kuka da kansa, kamar mutane suna son su ji me hakan ke nufi kenan.
An yi magana ta da filaye tun da aka ci zaɓe ma ni ban magana wani fili ba, amma abin da na sani dai shine gwamnati za ta duba ta ɗauki matakin da ya kamata a jihar Kano. Abin da kuma gwamna ya ga zai yi ai shi zai yi. Muddin ne mu ba da shawara na abubuwan da muke gani ya dace a yi, wanda kuma in Allah ya yarda za su duba su ɗauki matakin da ya kamata domin a zauna lafiya a jihar Kano.
Yanzu da gwamnatin ko in ce jam'iyyar NNPP ta samu mulki a jihar Kano, za a rantsar da ita nan ba da jimawa ba. Me mutanen jihar Kano za su tsammaci gani?
Ayyuka na alheri, harkar ilimi, harkar ruwan sha, harkar tsaro, harkar mata, iliminsu da ba su jari da haihuwa kyauta Da sauran aikace-aikace, makarantunmu a buɗe su. A wancan lokacin ana son a ci gaba, yanzu duk an kashe su shekara 8 kusan gabaki ɗayansu. Inda muka tafi haka muka bar su, haka suka bar su. Wasu kwanuka sun tashi, wasu kayan da suke ciki da muka zuba na karatun yara an kori yaran da malamai, kayan an kwashe. Duk waɗannan mutanen jihar Kano abin da suke so shine a dawo a koma kan wannan. Kuma in Allah da muna ganin alamu har zuwa yanzu nan mutanen nan da gaske suke, za su tsaya su gyara Kano. Kuma in Allah da za mu kawo ma master plan wanda yake ba ma wannan gwamnatin ba, Allah da gwamnatoci masu zuwa wanda suka shafe mu za su ci gaba da shi. Kuma in Allah ya yarda duk waɗanda suka yi wani abu wanda yake ba daidai ba, jihar Kano jama'an mu za su fito su hukunta su kamar yadda suka hukunta Ganduje a halin yanzu.
Waɗannan shirye-shirye da ƙoƙari da kuke, anya kuwa wasu za su ce anya kuwa bai kamata ku ɗan duba ba dan gwamnatin za a iya cewa babu tabbas tun da ɓangaren Gandujiya sun tafi kotu suna cewa kamar ya kamata zaɓen na gwamna ya kasance inconclusive.
Ai su wannan an gama da su, a tun tsino da aka yi musu wannan haka ɗaiɗaicewa za su yi gabaki ɗayansu. Su yi ta ihu, su yi ta wa kansu zanga-zanga. Ka taɓa ganin wata gwamnatin arziki a jiha tana gwamnati tana zanga-zanga? Ai ta lalace, ta daidaice wannan gwamnati. Me za ta yi, me jihar Kano za su yi da wannan? Ai masu hankali ma ba sa ma tunanin wannan mutanen sun zama tarihi. Shi ma yanzu na san cikin ɓuya yake, cikin kunya. Duk inda ya shiga yanzu na tabbata a cikin kunya, cikin damuwa yake.
Wace irin fargaba kuke da ita tunda an je kotu ɗin nan wurin gamsar da kotu akan batun inconclusive ɗin nan da ba ku san a je a sake?
Ai ba ma son inconclusive ba ne, ai ba wani dalilin yin inconclusive. An da shi da mu ba ma tsoron inconclusive. Kuma wannan 'yan daba ɗin da 'yan iska da suka kawo shekara ta 2019 suka haɗu da su 'yan uwansu dama duka tarkace ne suka yi wannan dabanci. Ai yaran mu yanzu a shirye suke da su.
Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Murtala Sule Garo dukkansu ana ganin sun yi aiki a ƙarƙashin ka, a iya cewa 'yan gida ne. Akwai wani tsari da kuke da shi na ɗinke ɓarka a siyasar jihar Kano tunda watakila za su iya yin komaya su dawo gidansu?
An wa ta ɓaraka a ciki. Mu dukkaninsu kamar da ka faɗa duka a siyasance duk yarana ne, dukkaninsu sun yi aiki a ƙarƙashina, dukkaninsu ni na ba su mukamai, har ma shi gwamnan kansa. Sannan aka zo zaɓe shekara ta 2015, kowa cewa ni in fito musu da wannan, duk wannan zai fito da shi an karɓa. Aka fito da shi kuma jama'a suka karɓa suka zaɓe shi. Ba wanda zai sa kunama a wandonsa a halin yanzu. Saboda haka ba wani wanda zai masa abin da muka yi musu, kuma ba dalili ba komai. Ya ɗauki gaba, ya ɗauki rigima, yana zaton ya gama da ni, ya gama da Kwankwasiya. Yau gashi Allah ya ba mu rai da lafiya, daga mun tattara mu watsar da shirme a cikin kwandon shara.
Ga dukkan alamu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana cikin farin ciki, kuma duk wata damuwa ta yaye a zuciyarsa, saboda yana ganin lokaci yayi da wato ko bukatarsa ta biya, kuma inda yiwuwar ya ɗauki fansar wani abu da yake ganin an masa na rashin kyautawa, lokaci yayi da zai iya ɗaukar fansa. Sannan kuma uwa uba, cin zaɓen Abba Kabir Yusuf a jihar Kano wata shimfiɗa ce babba ya samu ta samun faɗaɗuwar ikonsa, ko mu ce takararsa na yunkurinsa na zama shugaban ƙasar Najeriya. To duka dai muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya taimaki waɗanda aka zaɓa a matsayin zaɓaɓɓun shugabanni da su mana adalci da kuma hidimtawa al'umma a koda yaushe. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.